Assalamu alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Alhamis, 13 ga watan Jun shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan karanto muku shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update da zarar mun ɗaura. To, da farko za mu fara da labarin da gidan jaridar Crypto Potato ta kawo, da wato wannan babbar exchange ɗin ta OKX wato fa aka samu zarar kuɗaɗe a 'yan awanni wato 24 da suka gabata, inda aka zara kuɗaɗe sama da wato dala wato miliyan 204 sakamakon wato ɗan wata matsala ta security da aka samu a exchange ɗin, inda wato wasu users nata ƙwaya biyu kusan suka tafka asara na kuɗaɗe, inda kusan ita da exchange ɗin ta ce wannan matsalar wato fa ba daga wajensu ba ne, wato ba daga na'urarsu ko security su aka samu ba, illa suna ganin wannan an samu ne daga iya ɓangaren su waɗannan users ɗin guda biyu, wadda dai kusan wato ba iya ita exchange ɗin ba, kusan centralized exchange. Wato ga yanayin wato wani report da aka kawo da yanayin yadda data ta nuna yadda kusan wato a wannan watan da ya gabata kusan outflow aka wato dinga samu kuɗan, kusan wato an dinga zara kuɗaɗe na a exchange ɗin ba sawa ba, wadda kusan wato exchange wato 9 cikin 10 ga yadda abun ya kasance, wadda kusan iya exchange ta Bitfinex wato kusan ita kaɗai ce exchange ɗin da wato aka ɗan samu sa mata kuɗaɗe fiye da sauran ma, wadda kusan hatta su Binance kusan wato zara kuɗaɗen aka yi, illa wato a 'yan kwanaki 7 ne ma kusan ita exchange ɗin ta Binance aka saka kuɗaɗe, wadda da kuma HTX da KuCoin da kuma Bitstamp, wadda waɗannan iya su ne exchange ɗin da aka sanya kuɗaɗe, wadda kusan ana ta zare su ana ta kaiwa wato wallet. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wani ƙwararren wato expert wato ya yi hasashen cewa akwai yiwuwar wannan wato coins na wato ADA Cardano ya taɓa $2. Sai kuma nan wato ga yadda ya wato bayyana abun nasa, inda yake ganin cewa wato nan da August akwai yiwuwar coins ɗin ya kai wato $2, wadda kusan dai wannan hasashe ne nasa. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wata wato tattaunawa da ɗan takarar shugaban ƙasar Amerika kuma tsohon shugaban ƙasa wato Donald Trump ya yi da wato masu manyan wato a ɓangaren mining na Bitcoin, ya nuna cewa wato fa kusan mining na Bitcoin zai iya zama wato last line na defense nasu. A yake ganin wato zai zama layin tsaro kenan na ƙarshe na ƙasar fiye da wato Central Bank of Digital Currency, wadda kuma ya bayyana cewa yana da buƙatar wato duka sauran Bitcoin da suka wato rage a duniya waɗanda ba a yi mining ba ke zama a ƙasar Amurka aka yi mining, wadda dai wannan maganganun nasa yana nuna goyon baya ga kamfaninnuwan mining, inda ya nuna cewa wato fa idan ya samu nasara wato zai goya musu baya wajen yin mining da tallafa musu a ɓangaren mining na Bitcoin, wadda kusan dai ya nuna rashin wato jin daɗinsa da wato abin da ya shafi Central Bank of Digital Currency, wadda kusan wato sauran gwamnatoci kuma suka fi amincewa da shi, wadda kusan wasu ke ganin wato fa wannan alkawarurrukan kar fa a zo a yi alkawarin banza, wadda amma dai ya nuna goyon bayansa sosai sosai, wadda ai muna ganin wato Donald Trump shi kusan wato uba ne a cikin kasuwar cryptocurrency, wadda kusan ya san harkar, wadda kusan har coins nasa ma yana da shi, wadda ake ganin dai wato zai iya tallafawa ɓangaren nan sosai sosai idan har ya samu nasara a wannan wato shugaban ƙasar nasa da yake nema. Da kuma a cikin taron wato su miners na Bitcoin ɗin suka nuna cewa wato fa wannan mining ɗin wato zai kawo wato aikin yi sosai sosai, zai rage wato marasa aikin yi, kuma wato zai ƙara wato ƙarfafa wato electrical grid na wato wutan NEPA, wato grid na wutan NEPA, da kuma wato samawa mutane wato ayyuka sosai sosai kamar yadda suka bayyana ɗin. Sai kuma nan inda wato fa Cryptopolitan ɗin wato muka ji labarin cewa fa ita exchange ɗin ta wato OKX wadda muka yi bayani a baya.
Wato ta maida wa users nata waɗanda suka yi asara wato kuɗaɗensu, wadda sakamakon ɗan matsalan dai da aka samu, wadda ga yadda wato trail ɗin, wato yanayin yadda sahun wato hacking ɗin ko satan ya kasance, wadda kusan wannan shine wato dev wallet ɗin, wato wallet na shi wato hacker ɗin, wadda ga nan yadda dai transaction ɗin ya kasance. Sai kuma nan inda wato fa wato stock exchange ta ƙasar Rasha ta dakatar da trading na dalar Amerika da kuma euro, wadda ai dama ba yau ƙasar Rasha ta fara faɗa da dala ba da ita da ƙasar China, wadda wannan ba abu ne na mamaki ba. Sai kuma nan inda wato fa wato inflation na wato ƙasar Amerika ya faɗi zuwa wato kaso 3.3, wadda kusan ya yi ƙasa da tunanin da ake yi ma da irin tsammanin da ake yi, wadda ana tsammanin zai zama wato kaso 3.4, wadda ya zama ma ƙasa da haka. Sai ko wadda daga nan kusan wannan report ɗin ya daɗaɗa, za a ga wato a jiya Bitcoin ya motsa ya koma wato kusan dala wato 69, wadda daga baya kuma ya dawo, wadda za mu ji dalilin ƙara faɗuwar tasa. Sai kuma nan inda wato fa wani tsohon wato Bitcoin whale kuma wato babba daga cikin wato miners ya sai da Bitcoin ƙwaya 9,000, wadda gashi nan wato Yanju ya bayyana, wadda wannan ba komai bane illa wato wani kamfani ne na mining na duniya, wani babba wato Marathon Digital, inda ya sai da wato wannan Bitcoin ɗin wato a jiya, wadda kusan dai aka samu sai da Bitcoin ɗin a shekaran jiya kenan, wato ba a jiya ba. Sai kuma nan inda wato The Crypto suka kawo labarin cewa wato fa sakamakon fitowar report ɗin na consumer wato price index da kuma wato federal rate da wato aka yi ta bayani, wato fa Bitcoin ya motsa sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa wannan CEO wato co-founder kai na wannan coins na Terra, wato Do Kwon, wato fa da shi da kamfaninsa Terra Labs, wato fa sun yi yarjejeniya da Security and Exchange Commission ta America cewa wato zai biya wato dala biliyan 4.5 don sasantawa akan case ɗin da ake yi na zarginsa da wato badakalar kuɗaɗe, inda kusan wato dai wannan case ɗin America ta karɓe shi, wadda kusan aka miƙa shi, wadda kuma yanzu za a cimma yarjejeniya, wadda dai kusan waɗanda suke bibiyar labarin kasuwan sun ji yadda abin ya kasance da shi Do Kwon ɗin dai. Sai kuma nan inda Udo Today wato suka kawo labarin cewa wato fa Ripple sun yi wani babban gagarumin update a kan a ɓangaren wato Ripple Ledger, wato Ethereum sidechain, inda kusan wato suka yi wani gagarumin wato update daga wato su Ripple ɗin, wadda gashi ne da suka bayyana, inda wato suka yi nasara na kawo Ethereum Virtual Machine compatibility wato a kan wato Ripple Ledger ɗin, wadda kusan wannan babban nasara ne wadda suke ganin zai ƙara wato taimakawa da kawo opportunities a decentralized finance da kuma wato real world side, wato real world asset, wadda kusan wannan dai babban nasara ne ga su Ripple ɗin. Sai kuma nan inda wato aka hango wani whale na Shiba, wato fa ya wato ko kuma wato yanayi dai na Shiba whales, akwai wato yiwuwar wato coins ɗin ya motsa, wadda kusan dai gashi nan yadda yanayin whales suke ta kwakwasan coins ɗin, inda Olaji da yake bayyana cewa kusan an sanya ido a ga motsawar farashi. Sai kuma nan inda wato fa Pepe fa ya wani motsawa amma da kaso 20, wadda amma a ɓangaren trading volume fa, ba a farashi ba. Sai kuma nan inda wato fa akwai yiwuwar wannan coins ɗin na Litecoin ya motsa fa sakamakon yanayin wasu alamu da ake gani a kan wato network nasa na irin transaction da kwakwasan coins ɗin da ake. To na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya bamu sa'a, a huta lafiya.